أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد باسمه الأسمى والمختص بالملك الأعز الأحمى، الذي ليس من دونه منتهى ولا من ورائه مرمى، الظاهر لا تخيلا ولا وهمة، الباطن تقدسا وعدمه، الباطن تقدسا لا عدمه، وسع كل شيء رحمة وعلما، وأسبغ على أوليائه نعما عمة، وبعث فيهم رسولا من أنفسهم عربا وعجمة، وأزكاهم مهتدا ومنمة، وأشدهم بهم رأفة ورحمة، آشاه ربه عيبا ووصمة، وذكاه روحا وجسمه، وآتاه حكمة وحكمة، فآمن به وصدقه من جعل الله له في مغنم السعادة قسمة، وكذب به وصدف عنه من كتب عليه الشقاء حتمه، ومن كان في هذه الأعمى فهو في الآخرة أعمى. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها.
أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai tarin albarka a wannan rana ta Asabar, 7 da watan Shawwal, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 43, wanda ya dace da 7 da watan 5, watan Mayu, miladiyya haihuwa Annabi Isa, idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya yi mana jagoranci. Bisa kaddara wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yardarsa da amincewarsa, kamar yadda aka yi alkawari cewa za mu gabatar da wa'azi na goron sallah, gashi cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya kaddara muna. Muna wa Allah ne godiya akan wannan ni'imar. Allah, mun gode maka. Muna roƙo da Allah subhanahu wa ta'ala, ibadun da muka gabatar a cikin watan Ramadana, muna tawassulin sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, Allah ya karɓa ya biya. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu dacewarsa. Kamar da ƴan uwa suka san cewa abin da za mu yi karatu a kansa wa'azinmu na yau na goron sallah shine akan abin da ya shafi haɗarin wayar hannu, ma'ana salula, a cikin al'ummar musulmi. Ba shakka yau duniya ta yanzu da muke rayuwa duniya ce wadda ta kama wani zamani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da mutanen wannan zamanin da ni'imomi masu ɗimbin yawa. Ubangi subhanahu wa ta'ala da jimawa yana wa ɗan Annabi Adam ni'imomi ko ya masa ni'imomi wanda da za ka zauna ka kidaye ni'imomin Allah a kanka ba za ka iya ba. Allah ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka ce za ku kidaye ni'imomin Allah a kanku, Allah ce ba za ku iya ba, domin ni'imomi suna da yawa. Na daga cikin ni'imar ta Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka ni'ima ta kasancewa ka kai ɗan adam musulmi, ko kasancewa ka kai ɗan Annabi Adam kawai ni'ima ce. Da Allah ya ga dama sai Allah ya yi ka jaki, a dinga ɗora maka kashi ana jibga maka kashi. Amma mun fahimta, ana ɗora maka kaya ana jibga maka kashi, amma sai Allah ya yi ka mutum. Wannan ni'ima ce. Da Allah ya ga dama sai Allah ya yi ka a matsayin rago ko tinkiya ko akuya ko bunsuru ko kuma sa ko abin da ya shafi watan maraƙi ko kuma taguwa, a yanka ka a ci namanka, amma sai Allah cikin hikima ya yi ka a mutum. Wannan ni'ima ce. Na daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala a kanka, Allah ya kaɗan Annabi Adam musulmi. Ya tabbata hadisi Imam Bukhari, hadisi Imam Muslim, Imam Ahmad ya fitar da shi, shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa mafi girman ni'ima da Allah yake wa ɗan Annabi Adam shine Allah ya yi ka musulmi. Allah ya ɗare ma duk wata ni'ima wallahi. Kuma godewa Allah da wannan ni'ima, wa kafa biha ni'ima. Ka dibi al'umma da manzon Allah ya tarar sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, manzon Allah ya ja daga, an yi takaddama akan su musulunta ko wasu an yi wani sai da aka gauza yaƙi da shi, wani ya yi kafirci, amma daga baya kuma Allah ya kaddara masa musulunta. Kai kuma ka taso ka tarar ana sallah kai sallah, ana azumi kai azumi, a je aikin haji ka je, wannan ni'ima ce. Da yan uwa, na daga cikin ni'ima mafi girma a rayuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da mu, wannan ni'ima ta salula da muke amfani da ita a wannan zamani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafi mai tsarki, Allah ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya hore muku ma fis samawati, abun da ke cikin sammai guda bakwai, wa ma fil ard, da abun da ke cikin ƙasa. Allah ce sakhara, an hore, an yi shi ne don ku. Sai Allah ce jami'an minhu, gaba ɗayan wannan ni'imomi daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sai ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin wannan bayanin Allah ya ce akwai aya, akwai abun lura, akwai darasi da wa'azi, amma ba kowa ke ganewa ba sai mutane masu tunani. Jama'a, daga cikin ni'imomi kamar na faɗa mafi girma a rayuwa da Allah ya ni'imtar da mu da su, su ne ni'ima ta salula. Shi yasa muhadarar mu kasa ta kashi kashi uku. Kashin farko ita ce salula. Ya kamata mu yi ta'arrufi, bature ce mu yi defirin salula. Yaushe aka kirkira salula a rayuwa? Wane ne ya fara kirkira salula kuma a yaushe? Sannan mu zo bayani na biyu akan amfanin ita salula ga ɗan annabi Adam, amfaninsa a jiki, amfani a addini, amfani a sosiyoki da yake rayuwa, da kuma amfani da ya shafi iktisadi a ɓangaren salula. Sai mu zo da kuma abin da shi ne za mu tattauna a kansa, wanda haɗarin salula min jawanib da farin janibul jisdi, abin da ya shafi jikinka, janibul dini, abin da ya shafi addini, cutarwar salula, wato janibul ijtima'i, abin da ya shafi al'umma da kake rayuwa a ciki, sannan kuma matsalolin ta min janibul iktisadi, abin da ya shafi tattalin arziki. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Malamai suka ce idan aka ce alhatif almahmul ko kuma annaqal ko aljawwal, duka wannan sunaye da ake kiran suna ne salula da ita, ko ka ce aljawwala, ko ka ce annaqal, ko kuma ka ce alhatif almahmul. Suka ce huwa jihazun lasilki mahmulun yasmahu lil mustakhdimina bi ijra'i واستقبال المكالمات وإرسال رسائل نصية. Suka ce idan aka ce alhatif salula, suka ce jihazu wani akwati ne, wani apare ne wanda lasiliki, wanda yake aiki da abin da ya shafi na'ura ko kuma musamman masu yin satellite, wanda mahmulun ana riƙe da wannan na'urar ce. Sannan yasmahu lil mustakhdimina, yana ba da damar da wanda yake amfani da shi bi ijra'i wasu iqbali mukalamat, yana baka damar da kai mai amfani da shi ka karɓi kira, ka kira ko a kira ka, ko kuma ka tura sako ko a tura maka da sako. Suka ce wannan shi ake kira da wayar hannu. Kalmar alhatif mahmul, asalin kalmar an samo ta ne daga kalmar yunaniya wanda ana kiranta da telefon. Kalmar telefon ba Ingilishi bace, ba Turanci bace, kalma ce yunaniya wanda abin da take nufi wannan kalmar, wato tana nufin abin da ya shafi as-sautul ba'id. Idan aka ce telefon ko portable a Faransanci, a Ingilanci a ce kuma telefon, abu ne wanda yake nihi ma'anarsa a as-sautul ba'id, sauti mai dogon zango, mai nisa, shine ma'anar telefon. Kalma ce murakkab min kalimatai, da tele da kuma phone. Ya ga ce kalmar tele, suka ce ana nihin da kalmar tele bi ma'ana al-bu'd. Kalmar tele tana nihin nisa, sannan kuma ita phone suka ce tana nihin wato abin da ya shafi as-saut. Sai ka hada ta ce telefon ta baka ma'ana sauti wanda yake da nisa. Ina fata mun bai ci tarihin ko, wanda asalin kalmar ba Ingilishi ba ne kuma ba Faransanci ba ne, kalma ce watan yunaniya. Wanda ya fara kirkira salula a rayuwa gaba ɗaya wani bature ne ɗan ƙasar Amerika wanda ake kira da watan Martin Kobe, wani arme Martin Kobe, shi ya fara kirkira salula a shekara ta 1973, 1973. A 1973 aka kera salular farin a watan Abril, 3 da watan Abril aka yi appel kin farko da salula a duniya. Ina fata mun fahimta. Da 3 Abril aka yi kiran farko da salula, wanda ya fara wannan kiran shine wannan kafirin da na ambata, wanda manazarci ne ko in ce wanda yake bincike ne a cibiyar Motorola da take Chicago a America, wanda kamar da na faɗa ya yi kiransa na farko a wata na huɗu, watan Abril, a rana ta 3 a cikin wannan watan a shekara ta 1973, wanda kafinta an yi waya da ake ajewa cikin gida wanda ake kira watan alhatiful manzili a Larabci, Wanda ko a zahiri kana kallon fina-finan baya, za ka da telefon ne a gida da za a ɗauko a aza irin fikis wannan ko, wanda shi kuma ba shi ba ne ya kera ta. Wanda ya kera ta wani arne ne shi ma, wanda ya samu doktora a karatu manazarcin fasaha, wanda ake kira Alexander Graham Bell, wanda shi ya kera wannan wayar ta kira da ake ajewa a gida a shekara ta 1876, 1876. A wannan lokacin aka kera wannan salula. An fara kasuwanci ko an fara tallata salula a duniya, a kasuwar duniya a shekara ta 1984. A wannan lokacin aka kawo salula ake sayarwa a kasuwa ta duniya, wanda lokacin kuɗin na ita wannan salular da aka tallata a duniya ta fari, kuɗin farko da aka fara sanya mata shine dinari, ai, dolar, afwan, dolar 4,000, dolar 4,000, dolar ba sefa ba ko kuma a dolar 4,000, wanda lissahi ya ba da cewa a shekara ta 2012 Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bincike ta gano cewa adadin wayoyin da ke da kwai cikin kasuwar duniya ana sayarwa sun kai adadin waton salula ɗaya bayan ɗaya, salula miliyar 5. A 2012, en 2012, salula da ake sayarwa a faɗin kasuwa ta duniya adadinsu sun haura wa salula miliyar 5 na salula. Wannan su ne adadin salular da aka yi amfani a wannan shekarar ana sayarwa, wanda ƙididdigar yanzu a halin yanzu abin da ya bayar, amfanin da ake wa wayar hannu salula, masu amfani da wayar hannu ko kuma wayar hannu da ake amfani da ita ta gaza, ta haura wa miliyar 7 da wani abu, 7 milliards et quelques portable da ake hannu da ita, ake aiki da ita. Wanda bincike ya nuna cewa galiban matasa na duniya baki ɗaya, kashi huɗu, kashi ɗaya cikin albashin matasan duniya, ba Nijar ba ko Afirka, a duniya gaba ɗaya, mondial, kashi ɗaya cikin hudun albashinsu yana ƙarewa ne wajen harkar salula. Malamai suka ce ita wannan salula silahun zu haddain, wato makami ne wanda yake da halsashi guda biyu, yana linzami guda biyu. Mutum zai iya yi amfani da ita wajen aikin alkhairi, ko mutum ya yi amfani da ita wajen abin da ya shafi watan sharri. Ina fatan mun fahimta. A zahirin gaskiya ita salula kusan rashin amfaninta ko kuma cutarwar da take kumshe da shi, malamai suka ce idan aka auna da jarabar da take tattare da ita, to hadarin ya fi amfaninta yawa. Kamar da za mu fara mu ga amfani a taƙaice, sai mu zo akan abin da ya shafi watan abin da ya shafi adrar kinta. Na daga cikin amfanin salula, in ji malumai suka ce ta sauwaƙe wa mutane wajen attawasul bainal akharin. Za ka iya kira ka sada zumunta ta hanyar salula. Ɗan uwanka da yake America, yake Saudiya, yake London, za ka iya kiransa da salula ku sada zumunta, wanda mun san falalar sada zumunta a addini ko? To salula ta sauwaƙe wa mutane hanyoyin sada zumunta, har ma ana kira shi kafafen sada zumunta ko? Abu na biyu suka ce ta taimaka wajen samun ilimi ko kuma wajen samun karatu, ta yadda yanzu a duniyar yanzu mutum zai iya dirasa an board, mutum zai iya karatu an distance ko? A jami'ar ku tana Madina, za ka iya karatu daga nan Nijar, jami'ar tana Madina, malamin yana Madina, sai a yi karatu daga Madina sai a turo maka ta wayar hannu, sai ka bibi karatun da ake yi baki ɗaya, kuma za ka yi wata jarabawa ta wannan wayar hannun. Da ala amfani ko ba amfani ba ne wannan? Ci gaba ne ko? Wannan ci gaba ne da aka samu. Sannan kuma ta sauwaƙe wajen abin da ya shafi harka ta kasuwanci, ta yadda yanzu kasuwanci ma kusan ɗaya cikin ukun kasuwancin duniya ya komo, in ji malamai, ya komo ta kafar sadarwa. Da wannan kafar ta salula ana sayar da haja, ana tallata ababe. Da mun ga yadda ake yi, sai an tashi mutum ya tafi. Yanzu daga zaune za ka iya cinikin kaya daga Dubai kana Tawa, Ka yi saye kaya daga Dubai kuma ka sarrafa kuɗin ta salula daga banki zuwa banki. Inda aka ci gaba, kuɗi daga banki ake transfer, mutum ya fita kuɗinsa daga banki zuwa asusun inda ya sayi kaya, kawai naka sai da a turo maka wannan kayan. Kaga wannan ci gaba ne ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci. Sai kuma abin da ya shafi ɓangaren karatu, kamar yana faɗa, an samu ci gaba ƙwarai da gaske da ɗaliban ilimi masu ƙoƙari. Mutum da hanyar salula zai iya bibiyar karatu, ka bibi karatun littafai irin Maktaba Shamila, Maktaba Waƙi'iyya. Mutum zai iya sauke littafi miliyan 1 a cikin sallarsa zai iya karantawa. Ga Sahihul Bukhari, ga Muslim, ga Musnad Imam Ahmad, ga Sharhu Sunna, ga wacece, ga wacece, tafasir, kowanne kake da buƙata. Yanzu a sallah mutum zai iya saukewa ya bibi karatun ɗaya bayan ɗaya, wanda wani littafin idan aka ce ka saya, misalin yanzu irin Majmu'ul Fatawa, idan aka ce ka saya a matsayin ɗalibin ilimi, to an ɗauko maka aiki mai girman gaske. Amma ta salula mutum zai iya sauke su ya karatu, wanda dukkanin su wa'annan amfani ne da wato da salular. Sai kuma abin da ya shahi adrar, wanda shine karatun da za mu yi a kansa. Na daga cikin adrarkin salula diniya, rashin lafiya ko kuma wace cutarwar salula ta ɓangaren addini. Da farin adamu ta'azimu sha'airullah, rashin girmama dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ta hanyar salulan nan yanzu ta kai ta kawo a masallacin nan musulmi, a masallaci mutum zai sanya waton a abelkinsa, a kiransa, in aka kira sa sai ka ji kuɗi kiɗa yana tashi. Musulmi na sallah, musulmi na sallah, amma kuma sai a ɗaukan musu da hankali ta wannan wayar ko aga akwai rashin kimanta da darajar ta ibadar da ake a ciki, wanda wannan cutarwa ne wa musulmi da kuma addinin musulunci. Bal ma wani wallahi kiɗa ne zai sa riga-riga a cikin masallacin, wani ma bai da dubara da hankalin ya kashe an kira sa da wayar salula ya sa waƙa a masallaci ana sallah, a lokacin da ake karatun Alkur'ani, a lokacin da mutum yake munajati da Allah subhanahu wataala, yake gana da Allah subhanahu wataala, amma kuma sai a saka wa musulmi kiɗa a masallaci, wanda wannan kuskure ne. Malamai suka ce balma haramu ne. Kai ba sawar kiɗa ba, hatta abin da ya shafi karatun addini malamai sun tattauna a kansa, wanda za mu zo a kai. Da farin ka ɗaga sauti a cikin masallaci a lokacin da wasu suke yin sallah, malamai suka ce kuskure ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ka karanta Alqur'ani ba ka sa salula ba. Ka dibi Sahihul Jami, hadisi na 2639. Wata rana shugaban halitta Annabi Muhammad yana itikafi a masallaci, sai ya ji watan sahabbai suna bayyana karatun da suke yi, ana daga sauti wajen karatun Alkur'ani mai girma. Fa kashafa sitra, sai manzon Allah sallallahu ya ware ridokin cikin masallacin dan ya keɓance yana ibada. Wa qala, sai annabin Allah yake cewa: "Ala, ku saurara, inna kullakum munajin rabba." Yace ku saurara, kowanne daga cikin ku yana ganawa ne da Allah subhanahu wataala. Kowanne daga cikin ku yana ganawa ne. Kai mai karatun Alkurani kana gana da Allah, wancan mai sallar yana gana da Allah, wancan mai addu'ar yana gana da Allah subhanahu wataala. Sai annabi Allah ce: "Fala yu'dhiyanna ba'dukum ba'da," kad sashen ku su cuta masashi. In jiwa? In ji Annabi Muhammad. Qur'ani ne ba ake karantawa a masallaci, manzon Allah ya leko ya ce: "Fala yu'dhiyanna ba'dukum ba'da," kan sashen ku ya cuta wa sashi. Dan Allah, ya kake tunani a lokacin da aka kira ka, wani sarbabben mawaƙi ya tashi cikin masallaci da kiɗa rigirgi, ka cutar ko baka cutar ba? Da wancan karatun da wannan, wanne ne bi dan Allah? Jama'a, tambaya nake, da Qur'anin da ake karantawa a masallacin manzon Allah da kiɗan da ake yi a masallacin da mai yanzu, wanne ne ya fi? Amma mun ji abin da manzon Allah ya ce: "Fala yu'dhiyanna ba'dukum ba'da." Annabi ya ce kad sashen ku ya cutar masashe. Wala yarfa ba'dukum ala ba'din fil qira'a. Za ta kan sashen ku daga sautin sa akan sautin wani wajen karatun Alqur'ani. Wasu wani shakkar rawi sai ya a wata ruwaya ya ce fi salati, rawun hadisin yayi shakka, annabi ya ce a qira'a ne ko a sallah? To dukkanin su ya inganta.
A sallar ko kuma a karatun, kada ka daga sautin ka lokacin da kake sallah a lokacin wani yana karatu, za ta kada ka yi karbu wannan. Min babi aula karatun Alqur'ani, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Da ya ce wala, wannan lafin wace ce? Nahiya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana daga sauti a cikin abin da ya shahi masallaci. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abu na biyu, yan uwa, daga cikin haɗarin salula, wannan salular tana ba da damar sauraren kiɗe-kiɗe da waƙoƙi. Ya gane ko ba haka ba ne? Yanzu an daina, da zamanin jahiliya radiyo ne shirgege wanda sai an samu batir irin wannan mai zagi ko jajaye a sa mai. To yanzu tsawurkin zaman an zo yanzu da salula, mutum zai sha waƙa, har ma akwai irin application na mawaka daban-daban za ka iya saukewa ko. To sauraron waƙa a musulunci haramun ne, kuma da salulan da mutum zai iya kallon bidiyo na haranci. Musan dai waƙa ko waƙa kowace iri ce, matuƙar akwai kiɗa a cikin ta haramta. Ba ni na faɗa ba, Alƙur'ani ya tabbatar da haka, hadisan Annabi Muhammad sun tabbatar da haka. Mu fara da Alƙur'ani mai girma a Suratul Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ولا هدى.
Wa yattakhidha huzwa.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Bighairi ilmi. Ulaika lahum adhabun muhin. Allah ya ce wa minan nasi, ka samu daga cikin mutane, man yashtari lahwal hadithi, wanda yake sayar lasassar magana. Ibnu Abbas, kowa ya san sa ko? Dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, turjumanul Qur'ani, wanda shi Annabi digiri ya ba sa abun fassarar Alqur'ani mai girma. Manzon Allah ya ce ya san Alqur'ani. Ai ka san duk wanda Annabi ya ce wa ya san Qur'ani, ya san sa ko bai san sa ba? Idan ka ji mai kuɗi ya ce maka wane wane mai kuɗi ne, dan Allah ya rasu gobe da. To tunda Annabi ya ce masa wane ya san Qur'ani, kan ya san Qur'ani. Abdullahi dan Abbas ya ce lahwal hadithi, ya ce huwal ghina, shine waƙa. Allah ya kare mu. To Allah ce wa minan nasi, ka samu daga cikin mutane, man yashtari lahwal hadithi, wanda yake sayar lasassar magana, ita ce waƙa, li yudilla an sabilillahi, dan ya batar da mutane daga hanyar Allah. Da Allah, mawaka ba suna batar da mutane daga hanyar Allah ba? Yanzu waƙa ita ke sanya mutum ya rasa karatun Alqur'ani da girma, kamar da za mu gani. Allah ce bi ghairi ilmi, ba tare da ilimi ba, wa yattakhidha huzwan, ya riki kuma abun da izgili, har ma ana kiran sunan Allah da sunan Annabi a ciki, ana wa Allah izgili a cikin waƙoƙin. Allah ya ce ulaika lahum azabun muhin. Duk mawaƙin da bai tuwo ba, da mai sauraro waƙar da bai tuwo ba, Allah ya ce a faɗa masa yana azaba ta walakanci. Allah ya kare mu. A hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Imam Bukhari, hadisi na 5268, shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal harir wal khamr wal ma'azif. Annabi ce za a samu a cikin al'ummata, za a samu nan gaba, in ji manzon Allah, ya ce za a haifi wasu ɗiyan banzan da za su dinga halittar da alharir wa maza. Musulunci ya haramta sawa alharir da namiji. Sannan kuma za su dinga halittar da giya da kuma waƙa, in ji wa? In ji Annabi Muhammad. Kaga ya karanta da mutum da ce yastahilluna, ashe mice ce haramun ce ko? Diddul halal menene? Alharamu. Kishiyar halal haramun ce. To tunda na ce za su halittar da, ashe abu menene? Haramun ne ko? Jama'a, ina fatan ku fahimta. Idan aka ce wannan abu kaza halal ne, to kishiyar shi menene? Haramun. Yanzu misali, abun da ya shafi shan Coca Cola, halal ne ko haramun? Halal ne ko? To shan giya fa haramun. Aure halal ne ko haramun? Halal ne. Zina fa haramun. To tunda annabi ce yastahilluna alhira, za su dinga halittarwa, ashe Annabi ya karantar da mu cewa kiɗan menene? Haramun ne. Allah ya kare mu. Kai dukkanin sahabban Annabi Muhammad sun yi ittifaki kan cewa kiɗa haramun ne. Dukkaninsu, ba ɗaya daga cikinsu wanda ya hakato wani zance Wanda yake ya daga mu kiɗa ƙafa a ce sauraron waƙa kuma yin waƙar da kiɗi halal, babu shi a musulunci. Musulunci ya halitta kiɗi wuri ɗaya ne, an halitta wa mata kiɗi a lokacin suke cikin wani shagulgulan biki, a sa ƙwariya ƙwariya a ruwa, a ɗauki takalma a buga ko wani abun bugi da ai wannan kawai mata wasu wasu su ma kada a sanya kalamai na batsa da shirka. Da za a sanya shirka da kalaman batsa a waƙar yayi ya haramta ko? Ina fata mun fahimta. Amma wannan kiɗa na piano da a sa gitar, a sa salewa a ciki, wallahi ko Qur'ani za a karanta a ciki, inda za a sa wa kiɗa a ciki ya haramta. Ina fata mun fahimta. Kiɗan kan shi haramun ne, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Imamu Ahmad ibn Hanbal alaihi rahmatullahi ta'ala, Imamu Ahmad yake cewa al-ghina'u yunbitu an-nifaqa fil qalb. Yace kun ga kiɗa ko sauraron waƙa ko yin waƙar da kanta, da wanda yake yi, da wanda yake saurare, da wanda abun yake birgasa, ya ce bari ka ji, yumbitun nifaq, yana shuka, yana tsirar da munafici a zuciyar mutum. Idan kaga mutum yana sauraron waƙa, malam, kawai ka tanya shi da addu'a, idan ba Allah ya kare sa ba, wallahi zai fito tantagaryar munafiki. Allah ya kare mu. Jama'a mun fahimta? Inji Imamu Ahmad bin Hanbali sai yake cewa la yu'jibuni, da haka waƙar ba ta birge mu. Daga duk wani dan mazhabu Hanbaliya su gun waƙar gun su haramun ce, makruhi ce, an kyamace ta. Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra alaihi rahmatullahi ta'ala, yake cewa al-ghina'u inna ma yaf'aluhu al-fusaqu indana. Yace sani dai idan ka ga mutum yana waƙa, ya ce mu a wajen mu mazhabar Malikiya, idan aka sa ka nemo fasiki tantagariya, in ka sau samo mai sauraron waƙa da mawaƙi ka same shi. Jama'a mun baita, ka dibi shan giya fasikanci ne, zina fasikanci ne, sata fasikanci ne, amma dan Maliku yake cewa wai wanda yake mawaƙi da wanda yake sauraron waƙa, ka ɗora sa a faife guda da shi da wanda yake shan giya, a za shi a ma'auni ɗaya da shi da wanda yake zina, a za shi a ma'auni ɗaya da shi da wanda yake ɓarawo. An tambaye ko ba tambaye ba? Dan Allah, Allah ya kare mu. Imamu Abu Hanifa alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa ammal ghina'u fa huwa muharramun inda sa'iril adiyani. Yace kai, ba a musulunci ba, har sauran addinai ma, har sauran addinai, ya ce kiɗa haramun ne. Ba a musulunci ba, ya ce min babu aula mu da ke da shari'a ta gaskiya. Yace sauran addini ma da suke ba addinan gaskiya ba, a wajen su sauraron kiɗa da waƙa haramun ne. Imam watan Shafi'i shi ma ya ƙara yake cewa al-ghina'u lahwun wa makruhun. Yace waƙa wasa ce da kuma abun kyama a wajen mu. Daga sauraron waƙa musiba ce, Allah ya kare mu. To ta hanyar salula ana sauraron mi, ana sauraron waƙa, wanda malam suka ce idan ko mutum ya kuskura ya auri sauraron waƙa, to yana fidda wa mutum son Qur'ani a zuciya. Allah ya kare mu. In baka so Qur'ani ba, dan Allah ka so mi a rayuwa? Ba mu gani ba ko? Abu na uku daga cikin sharrin salula, daga cikin haɗarinta, annaha wasila lil kadhibi wal ghibati wan namima. Salula ta zamanto hanya ta ƙarya, hanya ce ta yin ƙarya da giba da kuma annamimanci. Ƙarya dai mun san haramun ce ko? A Sahihul Bukhari, Imamul Bukhari ya fitar da hadisi na 6184, Muslim na 2067. Shugaban halitta Annabi Muhammad yake cewa alaikum bisidqi. Annabin Allah ce na hore ku, ina umurta ku ku zamanto masu gaskiya. In ji wa? In ji manzon Allah. Yace alaikum bisidqi, na hore ku zamanto mutane masu gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albirr. Yace kun ga yin gaskiya yana kai mutum zuwa ga jin tsoron Allah. Wa innal birra yahdi ila aljanna. Yace kuma duk wanda ya ji tsoron Allah ko jin tsoron Allah yana kai mutum zuwa ga aljanna. Sai ce wala yazalu rajul yasdiqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Yace mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadon gaskiya, sai Allah ya kirayo mala'iku, Allah ya baka shaida attestation a cikin mala'iku, Allah ya ce ku rubuta sunan cikin mutane masu gaskiya. In ji wa? In ji Annabi Muhammad. Sai ce wa iyyakum wal kadhib, ka sharin ku da yin ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Yace yin ƙarya yana kai mutum zuwa ga fajirci. Wa innal fujura yahdi ila Nar. Yace fajirci yana kai mutum zuwa ga wata, Allah ya kare mu. Da salula mutum yana yin ƙarya. Yanzu dan Allah kowanne mai ya tambaye kansa, dan ƙarya dubu nawa kai ta hanyar salula? A kira ya, kana ina? Ka ce wallahi na kusa, kuma baka mata so ba. Nawa aka yi? Mu haɗu wuri kaza, gani ina jiran ka, kun baka ma zo wurin ba. Ƙarya ce ko ba ƙarya ba ce? A musulunci an halitta wa mutum ƙarya wuri guda uku kaɗai. A musulunci ƙarya halal ce a wuri guda uku. Wuri na fari, daidaita wanda suke ba sa shiri. Aboki da aboki sun yi waɗa, suna gaba, sai ka yi ƙarya don ka daidaita su. A musulunci ya halitta. Ina fata mun fahimta. Wuri na biyu, miji zai iya matarsa ƙarya don gyara wasu matsaloli. Yanzu misali, a sa ka sayan gwal, zinariya, a sa ka sayan gwal wa misali irin wannan da sallar ta dan wuce, kana dibin kai mata tufafin sallar da ba farilla ba ne, ba sunna ba ne, bal ma cikin mustahabbai ne ko? Sai ka ce mata ai ɗinki yana can wajen tayar, kai kuma ko da baka saya ba, saboda a samu ɗan zaman lafiya. Ko kuma ta tambaye ka matsayinta a wajenta, a wajenka, ka ce ai duk duniya sauran mata kowace karkoce, ke ce kawai da ke gani, kuma akwai wata da ke soyayya kana ganin ta a idanu, saboda ka samu kwanciyar hankali. Suka ce ba da musulunci ya halitta. Ina fata mun fahimta. Da kuma abin da ya shafi waton shiga tsakanin ma'aurata, shi ma ka yi sulhu, wajen sulhu wannan ya halitta. Amma ƙarya, sallah tana kawo ƙarya ko tana kawo ƙaryace-ƙaryace ƙware da gaske, musamman irin matasa samari da 'yan mata. Sai ga ta hanyar salula namiji zai yi ma budurwa ta ƙarya ko ya ce mata wallahi gashi ya kasa cin abinci saboda tunanin, kuma ƙarya. Wurin tamanin ya sha, ya tashi da wurin tamanin da ɗan biyu wata biyu, amma wai ya ce mata ya kasa cin abinci. Wannan ƙarya ce ko ba ƙarya ba ce? Ƙarya ce, Allah ya kare mu. Ta hanyar salula mutum zai iya ƙarya a aike sai ce ya zo bai tarar da mutum ba, kawai ya kira. Duka wannan ƙarya ce, Allah ya kare mu. To salula tana sa ƙarya. Abu na biyu kuma tana sa giba. Salula tana sa yi da mutane, ana yi da mu, musamman irin wannan zamani na WhatsApp. Ai wane yayi kaza, wane yayi kaza, wancan ta yi kaza, wancan ta yi kaza, ko ba ga ba ne? Giba a musulunci haramun ce. Shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da aka yi Isra'i da Miraj da shi, yake cewa ra'aitu hina usra bi rijalan lahum asfarun min nuhas. Annabi ce lokacin da Allah ya sa aka tafi da ni sama, na ga wasu mazaje suna da bara, suna da waton akabe na ƙarfe, akaben ƙarfe, in ji wa, in ji Annabi Muhammad. Ya ce wasu mazaje ne da ƙarafan da akafen ƙarfe, yakhdishuna biha wujuhahum, suna kirtar fuskar su da shi, wa suduruhum, da kuma gabansu da ƙirjinsu. Allah ya kaddara ya sanya musu wasu akafe na ƙarfe, suna kirtar fuska da jiki da wa'annan akafe. Fakultu, sai ce man haula? Sai mun zala ke tambayar wa'ancan su waye, waye wa'ancan mutane masu akafen ƙarfe? Faƙila, sai aka ce manzon Allah, haula alladhina ya'kuluna luhumun nas, wa'ancan su ne masu cin naman mutane, masu yin giba, wa yaqauna fi a'radihim, kuma suna fadawa a cikin mutuncin mutane, suna cin mutuncin mutane ta hanyar sula. Mutum nawa aka ci mutuncin sa dan Allah? A zazzagin mutum, ka ci masa mutunci ta hanyar salula. Sannan kuma musan da annabi manci manzala ce la yadkhulul jannata namamun, hadisi a Bukhari, annabi ce baya shiga aljanna duk mai annabi manci. Yan uwa, a gurguje daga cikin hadarin salula, abin da ya shafi al'adrarul ijtima'iyya. Na farin, salula tana taimakawa ƙwarai da gaske wajen yawaita zawari a cikin gari. Salula hanya ce daga cikin hanyoyin da take kawo rabe-raben aure. Aure nawa suka rabu ta hanyar salula? Ba sa kirguwa ko? Auren da suka rabu ta hanyar salula suna da yawa. Daga cikin abin da ke kawo rikicin aure ta hanyar salula abu guda uku ne, in ji malumai. Abu na farin, binciken sallar miji. Mace ta kwallafa ma kanta cewa za ta dinga bincikar sallar mijinta, to ta ɗauko hanyar rabuwa da mijinta. Wata baiwa Allah ki take wace maɗiyarta, ta yi mata aure, ta ce duk abin da za ki ki raba kanki da ɗaukar wayar mijinki. Ta ce kin ga salular miji kamar albasa ce, Albasa idan ana yankawa me ake yi da Allah? Hawaye ko? Ta ce haka sallar miji idan kina ɗokawa kin yi kuka ba ki sani ba. To duk mace take kuskura tana ɗaukar sallar mijinta, to ta ɗauko wa kanta hanyar tawara rabuwa da ta haɗu da abun da ya shahi tension. Ko zan tension ko? Rashin hawan jini. Tun mace take ɗaukar sallar mijinta, da za a je a auna ta bayan ta aje sallar, to likita zai taɓa 100% jininta ya hau hawan da bai da misali. Allah ya sauke. Abu na biyu, soyayya da mazan da ba nasu ba. Ta hanyar salula mata diwa sun shiga cikin haɗarin soyayya da mazan da ba nasu ba. Akwai alkhiyanat az-zawjiyya, cin amanar aure. Mata suna soyayya da mazan da ba nasu. Kaga matar aure, musamman irin shahin Facebook, wannan ya fi faruwa ƙwarai da gaske. A shahin Facebook kaga mace tana soyayya da mijin da ba nata ba. In a WhatsApp har dokar hotonta za ta yi ta tura wa wani mijin wanda ba nata ba, wanda wannan cin amana ne karar ko kuma cin amanar aure ne ko, sannan kuma an tozarta da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mutum nawa ne yake soyayya da matar aure? Wallahi wani ma sai ka ji ya ce maka, malam ni sai daga baya wai na gano matar aure ce, wai sai daga baya ya gano matar aure ce. Sun yi shekara da shekaru suna soyayya da matar mutane. Ta turo masa taki sai ya tura mata message, ya kira ta ya ji sautin ta, ta ji sautin sa, bal ma har su dinga ishe cikin kotuna, wanda ya shiga cikin wani haɗari. Allah ya sauke. Abu na uku, salula tana taimakawa wajen rabuwar aure ta hanyar mata suna shiga suna alaƙa da yan uwansu mata. Za ta haɗu da wata ta fi mijinta, mijinta ya fi mijinta kuɗi, ta ga wata da wani leshi ko kuma wani uniform ko wani ɗan ɗinki, a ce maka wannan ɗinkin kai in aka ce ka yi shi zai sai maka buhun shinkafa na wata 5, sai kai wata 5 kana cin shinkafa, amma kuma a jijjigo maka aiki a ce sai kai wannan ɗinki, ɗinkin ya kai jika 50, jika 50 kuma za ka sai buhun shinkafa 5 ko ka ci, kaga an ɗauko ma aiki wallahi. To aure da yawa sun rabu ta wannan abin, ta gani tana so kuma ta hanyar sallah a gani. Sannan kuma yana sa mata da yawa su shiga sata. Salula ta sa mata da yawa sun koma barayu. Ta ga abu tana so, yanzu ba hanyar za ta samu kuɗi sai in ka je kayan alalabe ka, in ka ba da kuɗi a maka ce a yi tsayayya a rage kuɗin. Kullum sai a ta maka miya ga ta nan kamar hitsarin kaza, ba ta da shawa ko dai mutum kawai da ɓata rai wallahi. Sai ga mutum yana Allah Allah a yi biki a yi suna ya je ci abincin biki saboda ya fi na gidansa daɗi. Kaga an samu jarabawa ko? Allah ya sauke. Abu na gaba, sallah tana taimakawa wajen lalacewa tarbiyya, ko ta taimaka wajen lalacewa tarbiyyar ɗayan musulmi. Da duka bibi irin da an sai in mata da kunya ko mace ba ta iya tsayawa a titi ta hira da namiji. Amma yanzu ba, yanzu in baka yi hankali ba ma ita za ta samu wani maka ta danno maka da kira. Allah za ka ta turo maka wani lebo haka, ko an turo maka wani kek, wata gaisuwa ta musamman da wannan filan haka ta fara ko. Amma da in ka tsaya da yariya ka yi magana haka, yau aure ma a yi aure shekarun baya, ka ɗauki shekara 30 da suka wuce, aure ka aure mace idan ka zo gida ka ci ka taɓa ta, cewa kai ɗan iska ne kai. A yanzu ba, wallahi idan su kamar dala su yi ‘yan adaidaita wayewa. Ka san ɗan adaidaita, masha Allah, akwai shi da gida. Ba su fi ɗan adaidaita wayewa wajen buɗe idanu. Wato shi ɗan adaidaita ko shi ne wanda yana tafi ba tsira shi ba zai tsaya, shi ne yake kamar an tsira shi ko. To haka mata suke a yanzu. Allah ya sauke. Zancen kunya ne babu, zancen kunya babu. Allah ya sauke. Daga sallah ta taimaka wajen lalacewar tarbiyya musulmi ƙwarai da gaske. Mun taɓa yin wannan karatu da mata, wata ta rubuta takarda take cewa wallahi malam, na san ya da ta shekara 7 da sallah ubanta bai sani, wata bata sani ba. Shekara ɗaya ɗaya, shekara 7, kuma tana samari, ba ma saurayi guda ba, tana samari, samari ke gare ta. Na tambaye ta to ya take yi tana kira? Ta ce ai da ta shiga gidan madu abin ake sawa, in za ta shigo gida ta sa ɗan jirgi sai ta fita. Na ce mata to caji ba? Ta ce in ta fita lakwal sai ta biya gidan ƙawarta abokin ta sallah. Ta ce wallahi wallahi shekara 7 ubanta da wata ba su ta da sallah ba. Kuma da ita ce ake duk wani iskancin da ake a haɗu, ina za a haɗu wuri kaza, da ita ce a sallan nan ba. Na rantse da Allah da za ku dinga bincikar salulan yaran mu a zamanin nan, Wata kalma da ita take faɗa ma wani gardi, wani ƙato a waje, billahi alladhi la ilaha illa huwa, a shekara 45 da kai da wata ba taɓa ga maka wannan kalmar ba. Kun shekara 45 da waƙa ba taɓa ga maka wannan kalmar ba. Yanzu yaran yanzu a game da salula fitinannu ne wallahi, ba abin da ba su sani ba, sai dai Allah ya sauke. Abu na uku, na gaba yan uwa, salula daga cikin haɗin a cikin al'umma tana yada labarun ƙarya. Ana yada labarun ƙarya. Kawai abu bai faru ba sai a ƙirƙiro abu kai tsaye a tallata a Facebook ko kuma a Instagram ko kuma a wasu kafafe, irin misali a WhatsApp yanzu kai tsaye a istaci kaga an dora abu kaza wuri kaza, kuma alhali ba haka ba ne. Kuma Allah subhanahu wataala sai da ya umarce mu da cewa mu dinga tasabbuki a cikin zance al'arma ya karanto in ja'akum fasiqun bi naba'in.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, a wata waya fatathabbatu. Idan jahili ya zo muku da wani zance, aka baka labari, wani labari, Allah ya ce to fatathabbatu, ku binciki abun, ko fatabayyanu, ku yi bincike cikin al'amarin. Ba kowane al'amari ma za ka ɗauka kai tsaye ka tallata, wani abun ƙarya ne kuma ka zo ka tallata ko Allah ya sauwaje. Na daga cikin haɗarin salula a ijtima'i, salula ta taimaka ƙwarai da gaske wajen shafar aljanu da mutane. Wani zai ce kuma me ya alaƙa salula da aljanu? Haka ne, ta hanyar yanzu irin hotunan da ake ɗauka tsere yanzu wata fa za ta ɗauki hoto malam, in za ta yi selfie sai an tsaya an yi wanka, ta ɓata minti 15 ko 30 a waje a dushi wajen wanka, kuma ga ta baka irin ta jima a dushi wajen wanka, wai za a yi hoto. Sannan kuma a zo gaban madubi za a yi makeup, sai a bata minti 30 ana shafa shi, a shafa can, a shafa can, kuma sai ta kare ba wanda zai kalle ta ce ta yi kyawu. Lokacin kuma za a zo a dogo salula, kuma yanzu ta kama yaudara. Shi yasa wani ba da ke cewa in za ka aure kake da hoton salula. Musamman irin wannan zamanin irin na su iPhone wannan tana gyara mutum ko a gashi mutum gashi mummuna ashi as akbara, amma idan iPhone ta ɗauka maka shi ta gashi masha Allah kame ga yi cikakken mutum a ga ta faratas, alhali ba haka ba ne. To abu na gaba yan uwa, salula tana taimaka wajen yada alfasha, wajen yada mi alfasha. Yanzu kakka yi mamaki idan aka ce maka kashi 75 cikin zinar da ake ta hanyar salula ake yi, salula ce musabbabi. Kashi 75 na zinar da ake yi ta hanyar salula ce. Allah ya sauwaƙe. Kashi 75 na zina da ake a wannan zamani binciken ta hanyar salula ce. Ko kuma labarin yanzu ta hanyar salula har jima'i ake yi. Yanzu lalacewar ta kai al'ummar zamanin na Allah ya sauwaƙe, musamman irin 'yan uwa suke ƙasashen gida, irin buga misali da Libya, abin ya fi faruwa ƙwarai. Wallahi suna cikin haɗari da gaske, ƙwarai da gaske. Kuma kaga salula musamman da ɗiya mace mafi sharrin abu a rayuwa kenan. Idan kaga yariya ta fara a waya, malam Usaimin, yariya da waya, to in ma su kuke kawara lakum dinukum waliyad din, akwai jaraba a ciki, akwai matsala. Salula, wani dan uwa yake faɗa min, ya ce malam yanzu abun ya wuce duk yadda uwaye suke tunani. Yace ta yanzu ta hanyar salula 'yan matan zamanin nan, mutum na Libi, tana Nijar, Nijar kin ma a Tawa, in ta so kuɗi sai a tadda waɗan Libi kira vocal, sai a ɗan tura wasu kalimat. Ka san a Libya irin akwai matsala ta ba hita ake yi ba, sannan kuma Laraba suna da tsatsauran ra'ayi akan mata su ko zina ba ta cika waje ba mace yin haka irin ƙasa kamar ƙasashen mu. To sai ya ta cika shi da kuma ba wanda zai ba magana inda ba awaki ba haka tumaki da ke kiyo. ‘Yan mata a nan sai su tsara su, sai a diyo su kalimat, sai a tura wa ɗan Libi, sai shi hirgice, sai shi ya postekin kuɗi. Yana postekin kuɗi kuma sai yanzu in ana buƙatar wasu, yanzu kuma sai a ɗauki, sai a yi masa wannan selfie, sai kasan sai a haida hijabi, sai a ɗauka mai foto, sai a tura masa.
Yana ganin yanzu har ta kai abin ya huce tunanin mutum. Wallahi wani yake ce min wasu tsirara suke shiga a dushi su ɗauki hoton su tura a Libi da a tura musu kuɗi. Na ce wai wani gari? Ya ce min Tawa. Na ce ban yarda ba. Ya ce malam, wallahi da gaske ne. Ya ce wallahi da akwai wayata, da akwai wayata, akwai mutane da suna Libya yanzu nan sai a turo da abun. Malam, kuma wallahi haka yi, haka aka yi. Muna zaune wannan wurin sai ga abun ya faru kawai. Mace ta tube tsirara ta ɗauki hoto don a bata kuɗi. Allah ya sauwaƙe. Shi yasa wallahi in za ka yi aure, na rantse da Allah ka tsaya ka bincika, ka dage da addu'a. Eh, alal aqalli ka da program kin aure shekara, to kai shekara kana addu'a. Allah, kai shekara kana addu'a, Allah ya taimake ka ya zaɓan maka. Wallahi kai shekara, saboda matar yanzu ba su da tabbas. Allah ya sauwaƙe. Haka sallah tana cikin abin da taimaka wajen ƙwarai da gaske wajen yada albasha. Wani lattizo ya zo ya fada, ya zo ya dan karatu da kansa. Lattizo ne kawai talmanki bai san abin, ran shi ya ɓaci. Kawai ya zo ya kuma ɗan taba cikin azumi. Cikin azumi ɗan taba. Aka ce baba lahiya? Ya ce duniyar na ana iskanci. Aka ce me ya faru? Ya ce yanzu ya shiga cikin gida, ya ya dai iyarsa da iPhone har ɗa biyu, iPhone 7 har ɗa biyu. iPhone malam, iPhone ya zama da ita. Ya ce wallahi kilo shinkafa da shi, ya ce ana iskanci wallahi. Aka ce baba kai ka saya mata? Ya ce wa ni? Ya ce ba shi ya saya ba. Wani bawan Allah da suke gaya mai, ya ce wata rana da suka sa sharshi salula, ta sa portable kin da sharshi. Sai ya ce wannan shi bai ma san tana da portable ba. Baki da baki yake gaya mai. Ya ce sai ya cire wannan portable kin. Sai da ya ga portable kin waye, sai ga hankalin ya tasa ta tashi, hankalin ya tashi. Ya ce to sai ya gano akwai wani abu ƙarƙashi. Sai ya zo wajen masu dekodin salula. Ya ce a haida masa code. Da aka yi da code sai ya shiga galeri. Haba, ya ce shi wallahi ranar da bai da lahiya ba. Ka san kwantawa, kwantawa ya bai da lahiya. Ya ce wani abun da ya gani a ciki, ko shi ubanta, ko shi ubanta bai taɓa gani wannan abun ba. Wasu vokalkin ne da ya ji wasu kalamai. Wannan musiba ce muke rayuwa, wannan musiba ce. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Abu na gaba, yan uwa, salula tana taimakawa wajen yawan haɗari, yawan accident. Salula a dokar tuƙi ma ba a yarda kana tuƙi kai ne ka yi amfani da salula ko? Amma yanzu ai abin da ya kamata police su fara su diga damu mutane a kansu. A gaban su mutum zai zo ya wuce yana abin ba su damu ba, amma ka fito baka da lamba za a tare ka. Ai wancan ya fi wannan hadarin ko? Tana haddasa haɗari ƙwarai da gaske. Allah ya sauwaƙe. Daga cikin hadarin sauran ƴan uwa, ad-da'watu ila amrin muhdith laysa lahu aslun fi shari'a. Salula tana kira, tana taimaka wajen da'awa akan wasu bidi'o'i a cikin addini wanda ba sa da asali. Sai mutum ya turo maka sako, ya ce mai gane masallacin Annabi ya yi mafarki, ya ga annabi ya ce masa kaza, wai sabon wahayi za a turo ba. Ka tura, in baka ka tura mutum 12 ko mutum bakwai, idan baka tura ba za ka ga kaza. In ga wani ya tura kuma ya ga alkhairi. Kun fahimta? Irin wannan ƙarƙare-ƙaryen sai mun dinga taka tsantsar, a ce maka ka tura mu mutum kaza ko ka tura mu group kaza. Wannan duka wasu da'awa ce wanda ba sa da asali a cikin addinin musulunci. Sai abu na gaba yan uwa, duk ta kusan ta ƙarshe. Rashin amfanin salula ta hanyar lafiya. Labarin malamai suka ce duk wanda ya yanzu likitoci na addini har na zamani sun tabbata, har wanda ba musulmi sun tabbatar da wannan. Okay. Suka ce salula tana taimakawa mutum ya mutu ba da idanu lafiya ba. Idan mutum yana buƙatar ya mutu ba da idanu ba, ka mutu da dundumi. Suka ce ka dinga yawan amfani da salula, domin wannan hasken salular yana kashe ƙwayar idanu, yana illata idanu. Ina fatan mun fahimta. Suka ce abu na biyu, yawan amfani da salula yana sawa ciwon kai kin da bai da magani. Yawan amfani da salula yana sa ciwon kai.
Sai mutum ya ji kanshi na ciwo kuma da sanin dalili. Ka yi kwana, ka yi kwana, kuma ka tashi har yau kan bai tashi bai barci ba. Ka sha magani, ka sha mai koyo, ka tura ƙwaya, ka sha, ka sha, duk banza. Illa salula ko? Abu na gaba, qillatul idrak da yara. Suka ce amfani yawan aiki da salula da yaro tana sa shi ƙarancin riskar abu, kamar ba zai iya kawo riskar abu da kansa ba. Ma'ana kwakwalwarsa tana toshewa, tana toshe mai ƙwaƙwalwa. Irin yan bariki a sai mu yaro tablet a ce ta juye ce a tana da amfani wani min janib, amma min janib sihi a ɓangaren lafiya tana illa ta kwakwalwarsu ta yadda ba su iya tarkizi akan ababe. Abu na gaba, salula, yawan amfani da salula yana hana mutum barci, tana hana barci da kyawu. Ko da ka yi kwanan sai ga mutum yana kwana amma kuma zuciyar shi tana aiki, sai salula. Ana son kafin ka kwanta kwana ka nisan da salula akalla awa 1.5 rabanka da salula, in ji likitoci. Ka yi awa 1.5 baka taɓa salula ba. Suka ce mutum ya kashe salula ya kwanta barci yana sanya sai ka yi kwana kuma idanunka suna like amma zuciya tana aiki, sai ga mutum kullum cikin kasala, sai mutum fatin shi ne ta masa yawa. Abu na gaba yan uwa a gurguje, salula tana sababa ciwon kansar. Salula tana sababa ciwon kansar, Allah ya sauke. Sannan kuma a gurguje, salula tana ɓata mutane lokaci, akwai ɓata lokaci a ciki ko mutum zai yi ɗauka salula ya yi awa 5 ko awa 2 yana game, yana Facebook, yana WhatsApp, amma ka riƙe ƙur'ani kawai ka kalla ka karanta ƙur'ani yana da wuya ko minti 5 suna da wuya, ba haka ba ne? Amma nan muke bata cikin lokaci wajen sanne da shirme, Allah ya sauke. Sannan kuma cikin sallah akwai damuwa, tana damuwar al'umma, tana takura musamman mara lafiya da matafiya. Abu na ƙarshe, salula tana sanya mutum ya al'azla, ya ƙarwace mutane, wanda malaman ruƙuya suka ce keɓancewar mutane yana sanya mutum cuta ta jini ta shahe shi. Aljani ya fi son mutum da shi kada yake zama. Shi kuma mai salula wanda yake amfani da salula ga mutum ya koma da gwada shi kadai na ta manipule na ta cace. To irin wannan sai wani aljani ya zo ya yake ta da mutum cikin kana kona ta sai ku kona ce sai ku kona. Allah ya sauke. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin karatun da muka yi. Wannan muka da to gaskiya Allah ya ba mu lada, kuskure Allah subhanahu wataala ya yabe muna. Sai kuma gobe in Allah ya kaddara akwai irin wannan muhadar da za mu gabatar a masallacin gidan Alhaji Sani, masallacin gidan su Malam Jabir, wanda za mu yi karatu akan rayuwar magabata, darussa da wa'azin da ke ciki, Imamu Shafi abu buga misali. Allah subhanahu wataala ya saka kama yan uwa da alkhairi. Fa khairul kalami ma qalla wa dalla. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.